Daga taurarin.
Baƙi daga taurarinmu na daban a cikin al'umma, sarakai ko malamai da suka yi shuhura ba aibi.
Shirin daga taurarin.
Mahukunta ko 'yan siyasa da ilahu yawa baiwarsa suka zan fitilun al'umma, san furga dukan mai dubi.
Shirin daga taurarin.
Murabautu da jin tarihinsu da duk nasarori nasu da dukannin ƙalubale.
Shirin daga taurarin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na In Kajiwa Ne, ko kuma in ce ci gaban shirinmu na In Kajiwa Ne, wadda mai kallo idan har ya bibiyi shirinmu a wancan makon, in ya tuna zai ji mu ne ko ya ji mu ne tare da Hajiya Aishatu Muhammad Abubakar Taroni, wadda shugaba ce ta ƙungiyar nan ta Miyetti Allah, amma ta matan tarayyar Najeriya. Da Hajiya Aishatu Muhammad.
Na'am.
A wancan makon, in baki manta ba, mun koro inda na miki tambaya cewar wai yanzu ina gizo ke saƙa ne, inda aka ga Fulani da manya-manyan bindigu suna ɗaukan mutane domin fansa. Kin yi mana bayanai masu tarin yawa.
Gaskiya.
Wadda yanzu kam abin da zan so mai kallo ya ji, da ni da mai kallo, zan so na ji wai shin ina gizo yake saƙan ne? Shin Fulanin ne ko kuma manoman ne?
To, Malam Abdullahi, wato wannan abu ya zama gama gari. Na farko, samun bindiga ta yawaita a hannun mutane. Faɗace-faɗace da ake a maƙwabtanmu.
Haka.
Kamar ma dai in ce da kai makamanci na kusa shine Libya.
To.
Makaman Libya bayan kashe Gaddafi sun warwatsu.
Haka.
Mutane sun mai da kuma harkar bindiga kasuwanci. Kuma tun ana karɓanta don ka tsare kanka, sai ta zama ka tafi neman kuɗi da ita.
Wayyo Allah.
To, duka dai mu ajiye maganin wannan abu, Najeriya a matsayinta na uwa a Afirka. Ni roƙon da nake ga mahukunta, a canja salo, a mai da duk ‘ya'ya ‘ya'ya ne, da manomi da makiyayi, ɗan juma ne da ɗan jummai.
Haka.
Idan babu manomi, makiyayi ba zai ji daɗi ba. Idan babu makiyayi, manomi ba zai ji daɗi ba. Tunda in ka je noman ka dawo ka gaji, ai so kake ka samu an maka wata ‘yar furarka ka sha, ko ka samu wani ɗan dabge na kaji ko naman shanu.
‘Yar furarka. Haka, haka.
Madalla. To dukkanmu a wayona a da da na sani, ka gama aikin gona so kake ma Fulani su zo su sauka don su maka taki. Domin wannan takin har gobe ya fi ingantuwa akan Takin zamani.
da na zamani. To.
To amma duka mun watsar, mun ɗauki takin bature, wani ɓangaren ma ya kashe mana ƙasa.
Wallah haka aka haka.
To, ni shawarar da zan ba mahukunta don a rage waɗannan abubuwa, mun yadda yawa muke yi, Malam Abdullahi. A wayona da hankalina, na san ana ce Najeriya muna miliyan 80.
Haka.
Wanda yau idan za a zauna a yi ƙidayan nan, a ƙiyasin ɗan kaɗan da hankalinka zai iya baka, za mu kusa kai miliyan 300.
Gaskiya ne.
To, idan muka kai, shin Najeriya ƙasar ta ƙaru ne?
Tana nan yadda take da.
Tana nan yadda take. Allah ya ji ƙan Shehu Ɗan Fodiyo, ya ƙara masa ingancin rayuwa a kabari.
Amin.
Abin da ya yi mana sai dai addu'a. Ya ce da mu Fulɓe, ndeme, ndure, njange.
Dame, dure, jange.
ndeme, Jange.
Me kenan da Hausa?
Ndeme, ku yi noma. Ndure, ku yi kiwo.
Jange.
Jange, ku yi karatu.
Na'am.
Idan kai noma, ka kori yunwa. Idan kai kiwo, ka kori talauci. Idan kai karatu, ka kori jahilci.
To, shine magana.
Shine maganar.
To, dure, dume, jange.
ndeme, Ndure, jange.
Na'am.
To, waɗannan abubuwa da aka gaya mana, aka koyar da mu tun kakannin kakanni har iyaye har mu, idan da an bi shi an riƙe, to ai faɗan tsakaninmu ma bata taso ba.
Tunda duka abin ɗaya ne.
Yau faɗan gwamnati ke haɗa faɗan.
To.
Domin nan wurin makiyaya ce, an sayarwa manomi. Manomi shi ya zo ya sara da kansa?
A'a, bai isa.
To amma me muke gaya wa Fulaninmu?
Haka.
Kar ka dogara da bisashe kaɗai, baka da ƙasa.
Haka.
Malam Abdullahi, sai a ce kana da 'ya'ya 10, gonarka guda ɗaya ce.
Na'am.
Za ta iya riƙe ku?
A'a.
Za ku yi ta sai da saniya kuna siyo hatsi ne?
Ba zai Sai su ƙare.
Sai su ƙare. Haka ne ko?
Wannan haka yake.
Dole ku yi noma.
Dole.
To noman nan da ya za ku yi shi idan ƙasar ba ƙaruwa take ba, mun yawa.
Tunda gashi mun yi yawa, ba ta ƙaruwa.
To ni na yadda a ra'ayina, na fi shekara 10 in Fulaninmu suka taru ina gaya musu, ku tsaya ku riƙe ƙasa inda za ku yi noma.
Haka.
Idan kuka yi noman nan kuka ajiye hatsinku kuka tafi rani, in kuka dawo za ku yi damuna.
To Hajiya, yanzu gashi ke da kanki ke ba da shawara ma su Fulani su riƙi ƙasa.
Yawwa. Su riƙi ƙasa.
Ma'ana su ƙara gonaki.
Su ƙara gonaki.
To wannan ba shine abin da kuke kokawa ba cewa duk an sare daji an mai da su gonaki?
An sare. Madalla, to ni a ra'ayina sare wannan laifi ne, amma ba laifi ba ne.
Na'am.
Ai ko da ma jejin hurumin gwamnati ne.
Haka.
Faɗan da muke yi, an sare nan, ina aka canja mana?
To shine faɗan.
Shine faɗan. Ai ba naka ba ne, ba mallakin ka ba ne. Gwamnati kuma da abin da ta ga dama za ta yi da shi.
Haka ne.
Kuma da muke so a zo a yi mana makaranta, a mana asibiti, a mana kasuwa, a kula da harkar rayuwar mu ma, ita kanta makarantar ta addini, ai sai an inganta ta, an kula da ita. In kuna yawo za ku yi ta?
Ba zai yiwu ba.
Madalla, to gwamnati roƙonta da nake da shawarar da zan bata, ta mai da duk 'ya'ya ne, yanda take tallafa manoma da gonar da iri da taki da magani har da bashin kuɗin noma, ko? To mu Fulani roƙon da muke ita ce a inganta kiwon zamani, a koya wa Fulanin wanda yake da su, kar a ce je ka sayar. Makwabcinka idan yana da uku ko huɗu na sha na nono guda ɗaya ko biyu, na nama guda uku, duk wata 3 zai sayar da su ya samu yar 100,000, 200. Idan canjin rayuwa ya zo, wancan mai da yawan da 'ya'yansa ba sa karatu suke tafiya kiwo, yana ga rayuwar wannan, to ba sai an ce canja ba.
Yanzu dai shawarar da kike bayarwa, Hajiya, shine a rage yawan dabbobin.
Na'am. A rage yawan dabbobi.
A mai da su kaɗan Mai amfani.
Ba ƙasar. Madalla, babu ƙasar.
Ta yaya ake kiwon zamani, Hajiya? Kin taɓa sanin yadda ake, ko kin gano ko kin koyo, ki ɗan koya wa mai kallo yanzu dan ya ji?
Gaskiya ne, alhamdulillahi. Ko a nan ƙasar muna da makamanta waɗanda suka yi gidan gona.
Haka.
Irin su Murtala Nyako, tsohon gwamnan Adamawa. Ga nan Kano muna da L&Z. Mun je ya fi sau nawa, mun ga yadda suke kiwon nan na zamani, ga madara na fita ana yin yogurt, kuma har ma Fulaninmu na wannan eriyar ƙasar Kura suna zuwa suna kawo nononsu, ko a bi su rigagensu a karɓi nonon, har ma ana ba ma yara tallafi na naira 20 20 ne ko ya kai 100 yanzu, na don su ji daɗi zuwa makaranta. To kiwon nan na zamani duka 'yan boko kun sako mu a ciki. Idan gwamnati ta tsaya ta ilimantar da mu, ta nuna mana, kuma ta daure ta ba da tallafin, tunda wancan ka bashi tallafin waɗancan abubuwa, shi ba Fulatani me za ka masa?
Haka.
A samu ita ma'aikatar gona ta dinga samina da su harkar bitinariya da harkar ita ma'aikatar gona, ana kiran Fulanin ko da mutum biyar biyar a local government, duk bayan wata uku uku ko wata shida shida. Inda aka kawo shanu uku aka baka tallafi, ya zama akwai masu kula, domin ba sayarwa.
Haka.
Biyun nan na nama ne, ka kiwon su wata 3 ka sayar, wata 3 ka canja, wata 3 ka canja. Wannan kuma ta nonon an mata baye.
Shi ne ake cewa Fatinin kenan.
Fatinas.
Haka, Fatinin.
Turka. Fatinas.
Turka.
To wai ban iya ba, ba turancin.
Fatinin.
Fatinin, to madalla.
Turka.
Turka.
Haka.
To ita wannan ta nono, mun je ƙasar da muka gani saniya guda ɗaya ce ake tatsatta, amma mutumin 'ya'yansa uku.
Wace ƙasa ce wannan?
A nan ƙasar Turkiya.
To, Turkiya.
Wani na jami'a, wani na sakandire, wani na firamare.
Hajiya, har Turkiya an je don neman?
Ni ban je Turkiya ba, amma yaranmu da yawa sun je.
To, hanya.
Kuma mu muka musu Hanya da dama da suka je.
Haka haka haka.
Amma a ƙasashen da na je, na ga ta yanda ake kiwon zamanin, ka ga shanun gwanin ban sha'awa. To amma gwamnati dole sai ta sa hannu.
Gaskiya ne wannan.
Masu kuɗinmu su tsaya, su ma jari ne. Yanzu ta nonon ƙwaya ɗaya idan Aka yi mata baye ta zo ta haihu, sati ɗaya ne, sati 2, a fitar da ɗan ko ƴar, a zauna ana tatsa, sai ka shekara 2, sai ka ga dama ka sake yi mata baye ta daina tatsa. Kaga wancan da aka yi riba kafa ne. Kuma nonon nan a ingantaccen abincin da ake bata ya fi na saniya 10 da take yawo.
Haka abin yake.
Haka abin yake. To amma sai an ilimantar da mutanen. Ya fi da a yi ta wannan faɗace-faɗacen a cikin ɗan wuri ƙalilan.
Wato saniya ɗaya, nonon da za a samu idan an inganta ta ya fi na shanu 10.
Saniya ɗaya an inganta ya fi na shanu 10 masu yawo. To ai ba su ƙoshi ba. Abincin da suka je suka ciwo a hanya ba su samu abincin dama ingantacce ba, ga tafiya mai nisa.
Shawara mai ma'ana.
Shawara mai ma'ana Yawwa.
Ilimi kyauta.
To amma sai fa gwamnati ta dage.
Sai ta shiga.
Muna fata wannan gwamnatin da ta zo ta mai da Fulani 'ya'ya don ta rage ainihin faɗace-faɗacen da ake, tun da ƙasar ba ta ƙaruwa, mu ne muke ƙaruwa.
Ma'ana dai shawarar da ke bayarwa, a koya wa Fulani kiwon zamani saboda su rage shanunsu daga 100 ya dawo 10, kuma su zama mai amfani fiye da wannan 100.
Yau kiwon yawwa. Su rage shanunsu da 100 ya dawo 10, Madalla, ana canja fiye da wannan 100n, sai a zauna lafiya.
Haka.
Ba abin da zai saka mu zo muna faɗa da juna, muna faɗa da hurumin da ba namu ba ma. Amma meye muke ganin tunda gwamnati ba Fulatanin da yake jeji ba ruwan shi da kwalta, ba ruwan shi da lantarki, ba ruwan shi da famfo.
Amma in ya samu fa yana so, hajiya.
In ya samu yana so, ganganta shi an ajiye shi wuri guda ɗaya aka masa.
Yanzu hajiya, ba muna zuwa wasu ƙasashen ba muna gani.
Muna gani.
Ai na san dai musamman ɗan arewacin Najeriya dai in Allah da ya je Saudiya, yawancin mutane musamman masu kallon mu sun je Saudiya, kuma sun ga idan suna tafiya irin tsakanin Makka zuwa Jidda ɗin nan ko zuwa Jidda zuwa Makka ko zuwa Madina misali, suna ga ƙauyuka a gefe wanda ɗan gidaje ne 10, 12, kaza kaza haka, amma ai da wutansu da famfunansu.
Ya je da yawa Madina, zuwa Jidda, eh. Da wutansu da famfunansu.
Ba kin ga kenan mu ma Fulani namu a dajin ma Haka.
Mu ma ya kamata a samu hakan. In aka samu hakan, inda kamar yanzu yadda nake ba da wannan shawara, sai aka samu Fulani biyar ko 10, sai aka ce to ku ku haɗu nan wurin guda, a ware muku ga wajen da za a dinga kiwo domin masu kula daga ministry ko bitinariya za su ji daɗin zuwa su yi wa shanunku magani da sauƙin zuwa da kuma dubawa shin suna nan shanun ko ka sayar, suna haɗe wuri guda.
Da sauƙin zuwa.
Ai kaga za a je a kai musu makaranta, za a kai musu wuta, za a kai musu ruwa, za su ji daɗi, rayuwarsu za ta canja.
Gaskiya ne, hajiya.
Amma fa dole sai gwamnati ta tsaya ta kula cewa su ma 'ya'yanta ne, ba ta basu kawai ba a dinga a daji a warwatse Ba kula.
Kawai a daji a warwatse ba kula.
Sannan shawara ta biyu, gwamnati idan ta sa kai, yanda muka zama uwa a Afirka, yanda kuma ake ganin masu hangen nesa ana hango duk abin da ke faruwa ko, to ya kyautu, na taɓa ba da wannan shawara a gaban manya a Kebbi, a dawo kan sarakunanmu na gargajiya. Kowane sarki yana da hakimi, kowane hakimi yana da digashi, kowane digashi yana da mai unguwa.
Shirin daga taurarin.
Baƙi daga taurarinmu na daban a cikin al'umma, sarakai ko malamai da suka yi shuhura ba aibi.
Shirin daga taurarin.
Mahukunta ko